Ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattaunawa tare da 'yan siyasa da kuma ba su dama da kuma tattauna wasu matsaloli da suka dabaibaye ƙasar nan, kama daga matsalar tattalin arziki da kuma sha'anin tsaro da dai sauransu. Inda shirin yakan gayyato masana kuma daban-daban, kama daga masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau kullum, 'yan jarida da kuma 'yan siyasa ɗin karan kansu. Inda kuma mukan ba wa 'yan siyasa damammaki domin su zo su sayi fili su bayyana ra'ayoyinsu dangane da abin da ake tattaunawa, wani Allah kalubalantar jam'iyya mai mulki ko kuma dai wato jam'iyyar adawa, na ganin cewar akwai abin da ake daidai da kuma abin da ya kamata a gyara. Inda kuma 'yan siyasa din sukan zo su sayi shafuka ko kuma su sayi wato a lokaci a wannan wuri, wato sayi fili domin bayyana ayyukan da suka yi a mazaɓunsu. Inda kuma shirin yakan garzaya mazaɓar karan kanta domin ya je duba ya ga irin ayyuka da kuma ribar demokuraɗiyya da shi wannan ɗan majalisa ɗin ko kuma gwamna ko kuma dai wani dai mai faɗa aji a gwamnatance ya kai wannan mazaɓar tasa. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da na saba gabatar muku shirin, inda yau ma zan jagoranci shirin tare da abokan aiki na wanda za su sada da ku, za su kuma lura min da na'urori. To a yanzu kam ku gyara zama domin jin cikakken shirin, inda muke tare da Honorable Umar Abubakar, wanda aka fi sani da Bodejo, wanda yake kuma mai taimakawa wato shugaban majalisar dattijai, wato Sanata Ahmad Lawan, wato shugaban majalisar dattijai na Najeriya, wanda yake taimaka masa akan harkokin ayyuka na yau da kullum, kuma mataimaki ga Sanata Sa'idu Alkali, wato sanata mai wakiltar Gombe ta Kudu a jihar Gombe. A yanzu kafin shirin ya ci gaba, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan shirin ya dawo wato sai shirin ya ɗaura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Abubakar Bodejo, wanda yake mai taimakawa wato shugaban majalisar dattijai na Najeriya, wato Sanata Ahmad Lawan, akan harkokin majalisa da kuma wasu ayyuka na yau da kullum, tare da kuma mataimaki ne na musamman ga Sanata Sa'idu Ahmad Alkali, wato sanata mai wakiltar Gombe ta Arewa a jihar Gombe. Honorable, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, alaikum salam. A yau shirin namu za mu tattauna ne dangane da duba wato ayyukan mazaɓu, irin ayyukan da wato 'yan majalisun wakilai da kuma 'yan majalisun tarayya suke kaiwa mazaɓunsu, da kuma irin ribar dimokuraɗiyya da suke zuwa kai suke kamfato musu daga majalisar dattijai. Mun san cewar samar da ruwan sha ko kuma samar da titi ko samar da wutar lantarki ko samar da asibiti, duk wannan ba ayyuka ne na ɗan majalisa ba. Amma sau da dama za ka ga ɗan majalisa ya kai ayyuka irin na skill acquisition, wato koya wa mutane sana'o'in hannu, ya kai musu ababen more rayuwa da irin wasu ababe wanda ku ɗin nan kuna nan a majalisa kuma da ku ake, kuma ku ne ma wakilai da kuke zuwa kuke rarraba abun. Bari mu fara da kallon aikin shi dan majalisar dattijai. Idan muka ce aikin dan majalisar dattijai, menene aikinsa, menene primary assignment ɗinsa a turanci, aikinsa na farko wanda dama abin da ya rataya a wuyansa, alhakin da yake kansa?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farko dai ina yi wa Allah godiya. Sannan shi dan majalisa, kaman aikin da ya rataya a wuyansa shine kaman doka. Tabbatar da doka a majalisa, wanda duk abun da na ƙasa za a ce wannan doka ne, to sai dole majalisa ne za ta ƙaddamar da shi, ta tura shi. Duk abun da ya kama na doka shine aikin ɗan majalisa wanda ya rataya a wuyansa, wakilci kenan. Zai wakilci wurinsa, sannan kuma meye damuwoyin wurinsa wanda in an yi wata dokan zai taimaki wurinsa, zai taimaki al'ummar ƙasa. Shine wannan abun da ya rataya a wuyansa.
Ya rataya a wuyansa. To wasu ayyuka da muke ganin kuma suke kaiwa mazaɓun su kuma, wannan ayyukan a ina suke samo su?
Yawa, wannan ayyukan kuma ya ta'allaka ne da kaman constituency project da ake kira, wanda za a ce kaman ni, alhamdulillah, kaman sanata na wanda zan iya bugin ƙirji, wanda Sanato Sa'idu Ahmed Alkali nake gani ya yi wasu ayyuka, wanda ayyukan yana da ward 52. A 52n nan, Allah bashi kusan 47 ko 48 ba inda bai kai ko asibiti ko ruwan sha ko borehole ko wasu abubuwa na morar rayuwa na ɗan adam wanda gashi nan a wayannan ward ɗin wanda za ka je. Kuma alhamdulillahi, bayan nan ba ward ɗin da za ka je ka a ward 52 nan wanda bai san, bai je wurin ba, bai yi mu'amala da mutanen wurin ba, kuma bai san me yake damun su ba. Shi yasa ka ga, Allah na tuba, a Gombe a sanatocinmu da muka yi, kafin ka samu wanda ya abun da ya yi, ya tattake abubuwa na raya al'umma, sannan kuma na kyautatawa al'umma da kuma wasu abubuwa na morar rayuwa, wanda misali asibiti kuke buƙata, ya kai muku, borehole kuke buƙata, ya kai muku. Kuma ka san yanzu da yake an samu irin solar borehole ɗin nan ma, ko da wuta ko ba wuta za ku sha ruwa.
Honorable, kafin mu shiga wannan ɓangare ɗin gadan-gadan, su waɗannan ayyuka ɗin, shi wannan ɗan majalisa ɗin yakan yi su ne a aljihunsa a cikin kuɗin da ake biyansa a majalisa, ko kuma dama akwai wasu kuɗaɗe da ake warewa ita wannan mazaɓa ɗin na musamman, ko kuma dai alfarma ne ake zuwa a nemo su?
Eh to, ya ta'allaka da kai yadda kake ne. Ka san ita kujera da kake ganin ta, ba ta sanata ba, ba ta gwamna ba, kowace irin kujera da kake ganin ta ya ta'allaka waye a kanta. Misali, ita kujera, mutum shine kujerar. Shi zai gyara kujeran, shi kuma zai zaunar da kujera ta zama kamar ba ta da amfani. Misali, akwai constituency project wanda ana ware wa 'yan majalisu da suke gudanar da irin wannan ayyukan. Wasu za a ga abu a cikin budget da ake yi, za a ga wannan za su ɗauki kuɗin ne kawai su raba wa kansu, ko kuma su aljihunsu, ko kuma su yi wani abu na iyalansu.
Ba tare da sun taɓuka komai a wannan mazaɓar ba.
Komai a mazaɓar ba. To kamar shi Sanata Sa'idu Alƙali na bayan wai kasan wasu in an ba su ga project ɗin an je a yi ma, su ne 'yan kwangilan kansu. To kaga shi kamar Sanata Sa'idu Alƙali da ya bambanta, shi ku 'yan local government ko 'yan ward ɗin Zai zaƙulo wani a cikin ku wanda shi ɗan siyasa ne wanda ya yi wa wurin wahala, sai ce to gashi, kai ka je kai, ni bana kwangila, kai ka je kai kwangilan, in ka samu ka yi wa mutane, kai za ka ga dole tun da wurin ku ne za ka yi mai kyau.
Kwarai da gaske.
Kuma ka riban dole dai a wurin wani zai karu. To kaga irin dabarar da shi yake kenan. Kuma a yawanci sanatocinmu da kake gani su ne 'yan kwangilan, amma shi kuma ta inda ya zama gagara gasau shi ne shi baya ma kwangilar gaba ɗaya, zai ba wa ɗan siyasa ne ya je abu mai kyau, kaga ya samu mutunci, shi ya abu. Na biyu kuma ya samu riba. Na uku kuma a cikin riban daman kasan ɗan siyasa yana da burden, zai kuma ɗan rage wasu abubuwa na harkan kayan shi ɗan siyasa. Ya wannan ya zo ya ce masa bani, wannan ya zo ya ce aure, wannan ya zo ya ce suna. To kaga ya sama masa wani abun da zai taimaka al'ummarsa, sannan kuma ga abun morar rayuwa an kawo a wurin. To kaga wannan ci gaba ne mai.
Shi wannan sanata da kake ta bugun ƙirji da shi, wanda yake mai gida ne a wajenka kuma ya ka kawo ayyuka kamar yadda ka bayyana, ma iya cewa yaushe ya shigo majalisa, kuma sannan wasu ayyuka ne yanzu ya saka a gaba lokacin da ya zo majalisa, da kuma irin abubuwan da yanzu haka suke ƙasa suke gudana wanda al'umma suke amfana da su?
To alhamdulillah, ya zo dai tun 2010.
2010.
2010. Ka gane? Zuwa kuma ya zo zuwa 20, ya zo ya gama daman rasu, akwai wanda ya gada, Kawo Feto Dukku. So sai aka mayar abun wurin. So da aka mayar yanzu shi ya karɓa a hannunsa, ya yi shekara 1 da wasu watanni. So sai 2011 ya sake tsayawa zaɓe, Allah kuma ya taimake shi ya sake mayar da kujeran, ya yi nasarar kujeran.
Ya yi nasara.
Sannan daga zuwa 2015 Allah bai sa ya dawo ba, bai ma tsaya takara ba. Sannan sai sake dawowa 2019, Allah kuma ya sake bashi. Kuma abin da ya bashi nasaran, ayyukan da ya yi ne su suka dawo da shi. Ka san idan kai abu dole in dai na alkhairi ne to za ka gan shi zai sake dawo da kai. Ya tafi ana kukan ya tafi, ya dawo kuma ana murnan ya dawo, kuma ya ci gaba da abun da yake yi.
Na'am. To da ya shiga majalisa, ma iya cewa menene kudiri na farko da ya fara kawa, ko kuma menene abu na farko da ya fara sanyawa na aikin mazaɓarsa na ganin cewa ya kamfato musu ribar demokuraɗiyya ya kai musu?
Yanzu haka idan ka je Gombe yanzu akwai misali a FCE, za ka je ka samu akwai tituna da ya yi wa FCE.
A cikin makaranta.
A cikin makarantar. Sannan idan ka zo asibiti ya akwai emergency, wannan A&E ɗin nan. Da can din a takure suke, gado bai wuce nawa bane, amma yanzu ya kawo musu, ya kawo musu, an gina gadaje kusan 100 da wani abu. To kaga wannan. Sannan kuma akwai inda ake bi a cikin asibitin, inda ake bi na titi, ba titi, in an yi ruwa ma wallahi kafin mara lafiya ma irin yadda ake
A wani yankin kenan?
A nan Gombe Local Government kenan. Ya zo shi ya aka musu tituna a cikin medical center. Aka yi tituna aka musu. To maimakon A&E din sai sake aka musu gate wanda dare zaka taho A&E ɗin. Sannan kuma an gina wurin, an kyawata wurin, kuma an faɗaɗa wurin wanda in ka gan shi shi ma wani wata duniya ce guda. Kaga ci gaban Wannan ayyukan.
Duk wannan ayyukan ku ne.
Sannan kuma bayan nan akwai wani wannan da ya kawo na koyawa matasa koyan sana'o'i.
Na skill acquisition.
Skill acquisition a nan in ka zo FCE, kana zuwa za a gan shi babban guri. Yanzu haka an gama komai, an gina shi, an kawo kayan aiki, saura a fara ɗaukan yara su fara koyan, don masu koyan duk wanda da zai ke irin harkar mota ko mashin, duk dai abu na hawa wanda ka sani ake yi. To in ka zo wurin suna koya mutane sana'a. Sannan akwai yanzu haka akwai wanda na sani ni da hannuna, mutanen da muka bawa, muka koya musu, aka koya musu ɗinki. Aka koya musu, akwai catering da aka koya, irin catering da ake ɗaukan mata, aka ɗauke su Mutum ɗaruruwan mata da aka ɗauka wanda suka ci gajiyar abun.
Koya musu girke-girke.
Ni ina zaune a gida, wasu mata suka zo sun haɗa group wajen su 17 suka zo. Na ce lafiya ko? Suka ce sun zo suka haɗo abubuwa suka kawo min gida.
Na ce, me ya faru? Suka ce ai yana daga cikin moriyar Senator Saidu Ahmed Alkali da aka kawo wannan dan catering da suka koya. Suka ce yanzu a anguwanninsu za ka ga an za suna yin irin gyaɗa wanda ake mata abun nan ɗin nan da kuma kek da kuma wannan abubuwa dai wanda suke kaiwa shaguna, za ga suna Kayan maƙulashe wanda aka koya musu a can.
Kayan maƙulashe dai.
So kaga wannan an taimaka musu, suka ga kawo min samfuran abubuwa gwanin sha'awa. Kaga wannan an taimake su.
Ƙwarai da gaske.
Suka ce sun riƙe yaransu, suna biya musu makaranta, har makwabta suna taimaka musu. To kaga wannan abu ne na ci gaba wanda Allah na tuba, dama mutum an ce ka koya masa abun da zai riƙe kansa ne. Kaga bayan wannan, sannan akwai masu GSM. Yanzu haka mutum 150 wanda aka an koya musu. Sannan akwai masu makeup wanda yanzu haka su ma an koya musu.
Kwalliya da ado.
An ba su kayan. Sannan yanzu haka muna da wanda za mu koya wa solar, suna nan, ina jin jiya ko shekaran jiya za su fara na solar, koyan gyaran solar da kuma koyan solar da kuma Da aski da wannan na mata, salon.
Aski. Na'am, salon.
To kaga duk irin wannan duka yana talaka in ya koyi wannan abun zai riƙe kansa, har ya riƙe makwabcinsa, har ya riƙe wani.
gyaran gashi.
Ba ruwansa da zuwa roƙe-roƙe ko wani abu. Sannan kuma in ka je asibitin da yake ginawa, to kai kanka in ka za ka ce wannan mene, sai a ce ma asibiti, sai ka ga abun gwanin sha'awa, gini ake mai kyau. Wanda
To mu je mu duba Wawa Zange, menene kuma babban aikin ku a can Wawa Zange da aka yi?
Yawa, yanzu haka akwai kuma ƙudurin da ya kawo na Wawa Zange Forest ɗin nan da ake yi yanzu haka. Yanzu an yi ƙuduri na an gama wannan, yanzu kawai an ma kai shi rep ma sun already sun riga da sun gama.
To izuwa yanzu misali waɗannan ababe da kuke bayarwa wa talakawa domin ganin cewa sun dogara da kansu, sau da dama za ka samu 'yan majalisu suna iya ƙoƙarin su wajen kawo irin waɗannan ababen ci gaba a mazaɓa, amma wasu kawai irin su ha yanzu dai ba su damu ba, kawai da an ba su abun nan sai su je su sayar da shi, ba a yi abun yadda ya kamata ba. Wani hanya kuke bi domin tabbatar da cewar waɗannan talakawa da aka yi abun nan domin su sun more shi?
Alhamdulillah, ka san idan muka kawo ko asibiti ko borehole ko wani abu da muka kawo wa mazaɓa, to muna iya ƙoƙarinmu, sannan mu duba su waye ne za su na monitoring, kuma za mu gaya mutanen wurin wannan abun naku ne, ba na gwamnati ba ne. In ya ɓaci ku ya ɓacewa, in ya kyau ku za ku mori abun. So gaskiya muna gaya mutane, kuma alhamdulillah mutane suna ji. Sannan in ma wani abu ya faru suna dawowa su gaya mana, mu kuma mu ga ta ina za mu sake gyara musu kuma a ci gaba da moran abubuwan.
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa tare da shi Honorable wato Umar Abubakar Badejo. To a ranka ya daɗe, a cikin shirin idan ka kwatanta wato jihar Gombe da sauran jihohi, musamman kamar shi wanda dan majalisar dattijai da kake wakilta, ma'ana kake masa ayyuka, ma'ana ka zama ma'ana ɗaya ne daga cikin ma'aikatansa wanda kuke taimaka masa wajen sadar da wasu ayyuka. Zuwa yanzu ma iya cewa menene babban kudirin shi dan majalisar da yanzu wato kuka saka a gaba domin ganin cewar kuma waratun da a yanzu an fara shirye-shiryen tafiya wato zaɓukan shekara ta 2023 ne?
To wannan alhamdulillah, ka san duk abu na harkar siyasa sai da ɗan siyasa ake yi. So yana nan yana gina abubuwan da za a zo wanda zai iya yanzu haka zai iya bugan ƙirji ya ce yanzu haka a duk tunda yanzu yana takara ne da gwamna wanda ya gwamna shekara 8, dama ya kada shi na farko.
Tsohon
So yanzu kuma yana so ya je wa'annan ward din, ward 52, ya nuna wani abu wanda zai kawo fiye da abun da Sanata Saidu Ahmed Alkali ya Shi tsohon gwamna.
Shi tsohon gwamna? Ake goranta masa cewar ya kawo abu ayyukan da shi baka tunanin cewar ya yi shekara 8, watakila ya yi abubuwa da yawa wanda watakila wancan lokacin ma kawai dai guguwar siyasa na ta
Na ai ita guguwa duk magana ake siyasa, ita guguwa daban, sannan kuma ɗan takaran waye shi daban. Mutane nawa ne suka tsaya a wannan jam'iyyun suka faɗi? Shi me yasa in guguwa ce bata tafi da shi ba? Ai shi gwamna ne.
To amma honorable, baka tunanin cewa watakila kasancewarsa a jam'iyyar PDP a wancan lokacin, kuma guguwar Buhari tana da mugun ƙarfi a nan lokacin, kuma an tsaya tsayin daka, baka tunanin haka ne?
Guguwar Buhari ta faru ne a CPC Da 2015.
2015. Ba 2019 ba.
Amma da 2019 kuma wannan kowa ya iya allonsa ne ya wanke.
Baka tunanin saboda an can lokacin bai shirya bane, amma yanzu ya shirya?
Wani shiri ne na wanda ka tsaya takara, ka sai fom, ka yi komai, ka tsaya takara, ka buga posta, ka zaga, sannan kuma a ce baka shirya ba? Wani irin shiri ne wannan?
Kuma yanzu kai kana da yakinin cewa za ku iya kada tsohon gwamna?
Allah ya kai mu akwati. Ai a ranan wai wanka ba boyan cibi, Allah ya kai mu ranan zaɓen
To a su waɗannan mazaɓu guda 50 da gundumomi guda 52 da kuke son ku goranta shi tsohon gwamna, to ku a duk waɗannan kana ganin duk ayyukan ku na shi Sanata Sa'idu Alkali, kana ganin ya za ya kare ɗaya waɗannan gundumomi 52?
Ai yanzu ka je ka gundumomin, na ce maka a cikin 52 za ka samu 47 zuwa da 8 ba inda za ka je bai aikinsa ba.
Wanda sauran ma yanzu kuna ƙoƙarin ku cike ta su kafin lokacin zaɓe.
Insha Allah duka a wannan ward ɗin, in Allah yadda za duk inda ka je za ka samu ayyukan Sanata sai.
Sau da dama batun maganan a wato samarwa matasa aikin yi, ina ku aka kwana a wajen ganin cewar matasan nan duk lokacin zaɓe ya zo su ake ƙoƙarin kan gaba wajen ganin an tabbatar da a katsa, a tsare, a raka, a jira, a tabbatar da dai makamantansu? Su kuma matasa akwai wani shiri da kuma su bayan ga waɗannan ababen da suka shafi koyon ayyuka na sana'o'in hannu da kuma gyaran sola da yin aski da gyaran gashi na mata da dai makamantansu?
Alhamdulillah, shi yasa muke kawo irin wayannan. Su muke ba wa irin wannan ayyukan. Sannan yanzu haka idan ka je, akwai inda muka sama wa aiki a medical center, akwai wanda muka sama musu a irin makarantun da aka kawo nan, muka kuma ba su abubuwan hawa na su je wurin. In ka je horticulture za ka ga wanda muka kai. In ka je nan medical center akwai wanda muka kai. In ka je wannan na Kaltungon nan, Health tech akwai wanda.
Na health tech.
In ka zo nan makaranti da yawa, duk inda ake duk abun da ka karanta, dama muna musu duk yaran da suke bin mu a siyasance, muna in ba kai karatu ba za mu iya ƙoƙari mu tura ka wata makaranta ka je kai karatu, saboda wata rana za mu ɗauko abun mu gagara maka. So sau da dama sai ga mun ba mutum, sai ce ai shi bai gama secondary school ba, to muna ƙoƙari mu je bai gama. In kuma wani wanda diploma, wani mai duka muna tura su makaranta, kuma alhamdulillah suna dawon muna iya ƙoƙari mu sa musu ayyuka kuma mu ba su abubuwan hawa. Yanzu haka mun raba mashin guda 500 da wani abu, mun raba mota ta kusan 100. Ko ran Juma'an nan mun raba mashina 100 da wani abu a nan Malam Sidi. Mun raba mota guda 10 a wurin in ka je kaza kaza ran Friday nan. Sannan kuma a baya mun raba mashina ya kai 500. Yanzu haka akalla ba inda za ka je a Gombe dai ba ga wani abun mu wannan an bashi abun hawa, wannan kuma wani in ka bashi mashin din ma neman kuɗi zai je da ita, ko zai je wurin neman abincinsa. Sannan wani zai buga ya je ya yi wasu abubuwa. Ka san abun hawa ba ƙaramin abu bane na ci gaba a tattare da ɗan adam.
Na'am. To zuwa yanzu kasancewar kun yi ayyuka da dama, kuma a kwana-kwanan nan aka samu ibtila'i na ambaliyar ruwa, kuma daga mazaɓar ku ne, wato Gombe Kwami Funakaye, wanda aka samu a can Funakaye. Zuwa yanzu wani tanadi kuke yi wa wa'annan al'umman da wajaje wal Allah, ko kun tura musu wani taimako da zai rage musu raɗaɗi?
Wannan duk wannan abun dama mu muna tanadin irin wannan, saboda mu ai mutanen ƙauye ne, mun taho tun da shi an ya san Dukku, ya san Na Faɗa, ya san ina, duk ya rayu a wannan wuraren. Mun tura musu katifu da kuma duk abun da ya kamata, duk abun da ya kamata na wanda ka taimaki wanda ruwa ya zo ya cin masa. Alhamdulillah, duk wa'annan abun da duk muna da su, wanda katifu ne, barguna ne, da siminti ne, da kwano, da abun da Allah ya hore mana, ya cire daga aljihunsa mun kai wa wannan mutanen.
Na'am. To me za ka iya cewa dangane da abin shafi harka na ilimi kuma fa, ta wani ɓangare kuka taɓa?
Alhamdulillah, yanzu haka shine nake gaya ma, akwai addaban Fulani da duk wasu wurare da muka je mun gina ajujuwa. Aji guda uku uku ko guda uku ko bibbiyu ko shida shida. Yanzu haka a wurare mun an yi furnishing har littattafai, har abun da abun lesson na malamai, duka mun yi wannan abun. Da duk in ka je ka za ka samu makarantu ingantattu masu kyau wanda muka gina, muka yi su, kuma muka yi wa su kansu malaman da muka kai musu littattafai da wanda za su ba wa yara da nasu na su kansu malaman da za su rubuta abun nan ɗinsu, duka mun tanadar musu. Kaga shi ne na farko ai wanda na ce maka wannan maganan ilimi.
Mun taɓa wannan abun ɗaɗɗaya ne inda za ka je ka samu ba mu gina makaranta ba. Kuma in mun gina makaranta da kujerunsu da kuma littattafan yaran da kuma na malaman duka. Alhamdulillah, wannan abun mun yi nisa da wannan abun kan ma.
To baya ga waɗannan ayyuka ɗin, musamman ma misali kaman idan muka fita daga cikin garin Gombe, kamar yadda ka kawo ayyuka a makaranta kaza, a asibiti kaza, idan muka fita daga can, wato misali muka shiga wata ƙaramar hukuma ko kuma sauran ƙananan hukumomin, su kuma akwai wani aiki da kuka yi domin ganin cewar su waɗannan al'ummomin sun amfana da ita wannan gwamnatin?
Ai shi na ce maka babu, ai shi na ce ma na haɗa ma Ward 52 ne a ciki.
Babu wata gunduma.
A cikin ward 52 nan, a ciki dai na ce maka na yi ƙayyade maka ward 48 zuwa da bakwai nan ba wanda ba mu taɓa ba. Sannan kuma sauran kuma ai kamar yanzu ne insha Allah.
To bari mu leƙa kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu leƙa siyasar jihar Gombe gabaki ɗayanta. Idan ka kalli shugaban, wato shi gwamnan jiha Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda yake a yanzu shi ma ya kusan wato cinye wa'adinsa na farko, wanda kuma yana neman zango na biyu, a wanda kuma akwai kyakkyawan alaka wanda yake nuna cewar dama kuma mazaɓarsa ne, tunda wato Gombe Kwami Funakaye ne yake wannan ɓangare ɗin. Idan ka duba, ya za ka kalli wato ci gaban da ita jam'iyyar APC ta kawo jihar Gombe gaba ɗaya?
Alhamdulillah, ai idan ka ɗauko ci gaban da shi Alhaji Muhammadu Inuwa ya kawo, ɗan majan Gombe, ya kawo ci gaba da yawa. Sannan kuma ba a taɓa ayyuka wanda ya taɓa zuciyar talakawa irin abun da shi.
Kamar me da me?
Yawa, yanzu idan ka shiga irin Anguwa Uku, irin su wasu wurare wanda suna buƙatan tituna, ya je ya musu tituna. Bayan nan da ya musu tituna, za ka je ka samu tituna masu inganci. Bayan nan kuma za ka duk ayyukan da ya makaranti da wasu abu na raya ilimi da ya za a gansu ingancinsu ya kai, wanda da kibari aka zo aka yi ayyukan. Shi yasa shi Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, ai duka irin wannan, in ai Inuwa ya aiki mai kyau, shi ma dole sai aiki mai kyau. In sanata ya aiki mai kyau, kamar suna wa da ƙani ne ai.
Na'am, suna biye da juna.
Yawa, suna biye da juna. Ai sun shi yasa kaga jihar Gombe kaga an zauna lafiya, siyasar tamu kaga ma PDP ma ta mutu.
To haka ta mutu kuma bayan ga sunan nan ana ganin cewar an kai gwamnatin, an kai shi gwamna kotu, ta ina ta mutu?
A wannan farfaganda ne irin kasan ita siyasa, shi siyasa mutum ne zai zo wanda sai ya ga kamar ya kamata ya kaza ya kaza. Duka in ka ga wai kana kai mutum kara kana mai, duka alama ce ta faɗuwa.
Ta faɗuwa?
Ta faɗuwa.
Haka suka gaya maka, ba ka ganin alamu ne na shiri?
Shiri.
Kasa an ce
Ai shiri, ai shi mai faɗa baya faɗa.
To kasa an ce wai fa ja da baya fa ba tsoro ba ne, kawai ƙara shiri ne.
To je shirya ya dawo. Muna nan muna zaune muna shiri.
To wannan haka yake. Da daidai wannan gaba din zamu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai jiri yadda tattauna tamu take kasancewa tare da shi Honorable wato Umar Abubakar Bodejo, wanda yake mataimaki ne na musamman a wato gashi shugaban majalisar dattijai, kana kuma mataimaki na musamman ga Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, wato sanata mai wakiltar wato Gombe ta Arewa. Da haka kuma za mu je hutun lokaci, alabashi don muka dawo muka daura, kana kuma daga bisani za mu ba ku dama domin shigowa ku tofa naku albarkacin bakin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu, mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin kafin mu je hutu rabin lokaci, kun ji yadda muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa tare da shi Honorable Umar Bodejo, inda ya bayyana mana irin ayyukan mazaɓa tare da aikin da ɗan majalisa ya kamata ya yi a mazaɓarsa, da kuma yadda shi Sanata wato Sa'idu Ahmed Alkali, wanda yake ɗan majalisar tarayya ne, wato ɗan majalisar dattawa ne mai wakiltar mazaɓar Wato Gombe Kwami Funakaye a can jihar Gombe, wato mai wakiltar Gombe ta Arewa. Honorable, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutu rabin lokaci, mun fara taɓo batun nan na siyasar jihar Gombe, wanda siyasar bana ta ɗauki wani sabon salo, salon kuma da ba a saba ganin irinsa ba, wato a ga cewar tsohon gwamna wanda ya sha kaye a farko ya dawo zai nemi wato kujerarsa, wanda kuma wani kaman ma'aikaca shi wato ɗan takarar gwamna na jam'iyyar wato hamayya ta PDP, wato shi Muhammad Jibrin Dan Barde, ma iya cewa a wancan lokacin farkon zuwan shi wato gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, a lokacin ne ma kaman za a iya cewa ya bayyana a siyasar jihar Gombe, wanda a wancan lokaci ya zo na biyu ko na uku ko makamancin haka. A yanzu kuma gashi nan shine zai daga, wato ya daga jam'iyyar, wato tutar jam'iyyar a yake tunkarin shi wato Muhammadu Inuwa Yahaya, gwamna mai ci a yanzu. Ba ka ganin cewar wasu dalilai na cewar wato ita APC wannan karon ne ta samu mulki a jihar Gombe, ma'ana tun da sabon direba ne, ga kuma tsofaffin direbobi a gefe suna tsaye suna ganin yadda ake juya stiyarin mota din, ba ganin cewar akwai wasu ababe da ake ganin cewar za su iya wuf su karɓe stiyarin motar su ci gaba da tuka mota?
To alhamdulillah, ka san ita wai ba a gane maci tuwo sai miya ta ƙare. So mu dai abun da mun shirya tsaf, kamar yadda shi gwamna yake faɗa ko gezau. Ai ita siyasa ba wai kallon nesa ba ne, sai ka shigo cikinta. Kuma alhamdulillah, ayyukan da aka gudanar a Gombe kawai ya kai ga amsa ce ta 2023 insha Allah.
Idan ka ce ayyukan da aka shimfiɗa a Gombe, ma'ana wanda gwamna ya yi kake so ka faɗa, ko kuma dai wanda ko ita jam'iyya ɗin, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisar jihohi da?
Wannan ai muna magana ne na gwamna kai. Ai ayyuka kan da aka shimfiɗa a Gombe wanda jam'iyyar APC ta yi, sai dai a ce jam'iyyar APC san barka. Saboda sun kawo ci gaba da yawa, sanatocin sun kawo abubuwa, shi gwamna ya zo ya ɗaura ayyuka masu inganci, masu kyau, kuma wanda ya taɓa zuciyar talaka. Ka san shi talaka mai ka masa ne, tunda shi talaka ba zai iso ka ba, to kai kuma za ka iso shi da ayyuka. To kaga alhamdulillah duka an iso su da ayyuka. Wallahi in ka je wani wuri kuma, ka san ita hanya tana raya wuri, sannan a maka hanya, a zo a maka makaranta, a maka ruwan sha, sannan kai da zaka zo ka nema ka me zaka kawo musu? Zaka je ka canza musu fatotin jikinsu ne?
To.
Ai ita rayuwar ɗan adam ya taka ya je gidansa da sauƙi, ɗansa ya makaranta da sauƙi, ya samu abun ruwan da zai gyara gidansa ko wanka ko wasu abubuwa ya samu da sauƙi, shine kawai ake buƙata ai.
To kana nufin cewa duka waɗannan ababen
duka waɗannan abun da sanata da shi gwamna duk sun kawo wa duk sun kawo wa duk sun alhamdulillah duk sun kawo abubuwan morar rayuwa na wannan abubuwan da shi talaka yake buƙata.
To me kake ganin a yanzu Gombawa za su yi la'akari da shi domin ganin cewa sun sake zaɓen jam'iyyar ta APC, duk da ma dai irin an samu wasu baraka haka a jiha din wajen zaɓukan fidda gwani, wanda wasu suna ganin cewa an musu ba daidai ba, akwai 'yan majalisar jihohi wanda ba su dawo ba, akwai 'yan majalisar tarayya wanda ba su dawo ba, har a majalisar dattijan ma akwai wanda ya rasa tikitinsa? Ba ka ganin cewa haka din zai iya kawo muku baraka a wajen cin zaɓe?
Shi ne aka fito da abun, ai primary school aka je aka yi wayannan sanatocin da abun nan duk wani, ai ita jam'iyya ita take duba me ya kamata, ai zaɓe take so ta ci. Duk abun da kuma ake so a ci zaɓe shi ake gudanarwa, saboda ba jam'iyyar da ba ta son ta ci zaɓe. So ba zai yiwu ita shi fidda gwani, ai in ka lura gwamna ya naɗa kwamiti na reconciliation wanda za a yi, wanda zai ba wa duk wa'annan 'yan takara yanzu kamar House Assembly duka, duk wanda aka je an wannan kwamitin sun je sun same su, sun mayar musu da kuɗaɗen su, kuma sun ba su haƙuri, kuma yan kafa gwamnati za a yi tafiya da su cikin aminci.
su
Shine wanda
kana ganin bai zai zama baraka ba?
Eh, da ba a neme ai wancan jam'iyyar ai sun neme su, ko sisi ma ba su ba su ba.
To.
Mutum zai taho daga Dukku ko daga na faɗa Barwo can wani wuri ya tako ya biyo, ba wa'azin ƙasa ya zo ba, sannan kuma ya zo ku gama abu ya kashe kuɗinsa ya sha wahala, sannan ya zo mitin garin Gombe ya same ka ku yi magana, sannan ka bar shi, ai ba a masa adalci ba. Daman ita jam'iyya shine ta duba yadda za a yi, yadda za a ci zaɓe. Yanzu duk wanda ya takara ai ya yi fama.
Na'am. To ƙwarai da gaske.
Lokaci yana ta hararo mu na domin na san ko masu kallon mu suna nan sun zauna tsaf domin wato bugowa su bayyana nasu ra'ayoyi tare da kuma tofa nasu albarkacin bakin. Amma idan muka yi dubi da siyasar jihar Gombe, za mu ga idan ka duba ɓangare misali yanzu, to kamar jam'iyyar APC tana da ƙalubale na wajen samun ƙuri'un Gombe ta Kudu, kasancewar akwai wasu ababe da ake ganin cewar na rashin kyautatawa da su suna ganin ba su mori jam'iyyar ta APC ba daga sama har ƙasa.
Ai Gombe ba wanda zai ci bai mori jam'iyya, bai mori ayyukan shi mai girma gwamnan ba. Saboda idan ka je duk a local government, ba inda bai musu titi na kilomita 100 ba. Sannan ba inda za ka je ka samu lungu da saƙo wanda ba a aika musu ayyuka na ci gaban wannan yankin ba. So ba zai yiwu ka ce wai ka san akwai farfaganda fa na siyasa, sai ka zauna da ɗan wurin ne zai gaya maka yadda siyasar wurin take, ko kuma zai ce ma mu dai buƙatar mu Allah ya kai mu ran zaɓen da rai da lafiya. Shine kawai.
To bari mu duba mu gani a ɓangaren ita APC yanzu a jihar Gombe, menene kuke ganin cewar Gombawan, kamar yadda na faɗa maka ɗazu ɗin, za su duba su dawo da ku su ƙara zaɓen ku a karo na biyu?
Shine kyautatawan da muka musu da kuma ayyukan alkhairi da muka musu, kuma sun san in mun dawo za mu sake ci gaba da musu. Insha Allah.
Akwai yiwuwar cewa da aka dawo ku ɗaura daga inda kuka tsaya?
Dama ai shi wanda ya fara kan ai wanda ya gaji bai saba ba ai. Wanda yake yi yau ai shi zai maka gobe. Ai wanda ya maka yau shi zai nuna maka, amma wanda ya ce ma wai ka zo zan maka, ga kuma wanda ya maka. Shi wa'annan duka jam'iyyar APC ai ta yi ayyukanta. Sannan kuma daman talaka yake so. Sannan wannan kuma ya zo ya ce maka wai mu muna so ma dan takarar daga gwamna zuwa sanatan su je su ce yau me za mu muku bayan abun da ba a musu ba. Me za su yi bayan abun da aka yi? Ai wanda ya maka kuma wani ya zo ya ce ka bar wannan zai maka wani, to me zai maka shi? Alhamdulillah, ta inda mu muke rawar mu da abun nan, duk abun da ake buƙata wa ɗan siyasa ko talakan jihar Gombe ko talakan Gombe ta Kudu wanda sanata ya yi ga gwamna ya yi. Shi yasa mu alhamdulillah ba ma shayin wai wani ya zo ya tsaya takara ko kuma ya ba mu tsoro.
Da ku kenan?
A'a, mu ba ma tsoro.
Na'am, ba ku tsoro ko ta ina ne?
Saboda ai ita siyasa dama aiki take buƙata, kuma mun yi ayyuka da zai gwargwado. Sannan wanda zai zo kuma me zai musu?
Na'am. To mu koma ga abin da ya shafi sau da dama a wato wasu jihohi za ga akan samu matsala tsakanin wato 'yan majalisar wakilai ko na dattijai tare da gwamnan jiha, akwai rashin jituwa. Kamar mun gani a jihar Bauchi, mun gani a wasu jihohi da dama dai. Ma ya cewa jihar Gombe akwai kyakkyawar fahimta ko kuma kyakkyawar alaka tsakanin gwamna da su waɗannan 'yan majalisu ɗin, ko kuma dai su ma dai tana ƙasa tana dabo ne?
Alhamdulillah, in ka lura duk yawanci yanzu muna da sanatoci uku da aka tafi primary, sanata ɗaya ne bai samu, Allah bai sa ya dawo, kuma yana bin jam'iyya, ana abubuwa tare da shi. Shi ya san primaries ne bata dawo da shi ba, ba wai daman ai in ka gwamnan ne in ya sa son zuciyarsa ya kau da wancan ko ya kawo wancan ko wani abu. Amma ga sanatocin mu guda biyu sun dawo. In ka duba rep reps mu, yawancin su su ma sun dawo. Reps mu na a cikin su ba dukkan su ba wanda bai dawo ba sai wanda ya bar jam'iyyar. Yaya Bauchi ne kawai bai dawo ba, saboda shi ma ya bar jam'iyyar ne. Kuma haka 'yan majalisunmu yawanci a cikin 27 nan wanda ba su dawo ba ba su wuce biyar ko shida zuwa bakwai ba, sai dai wanda ya bar jam'iyya.
Ya bar jam'iyya.
To kaga duka ana tafiya, shine wannan zai nuna ma ana tafiya, tafiya mai inganci, tafiya mai kyau wanda kowa yana jituwa da kowa.
Na'am, to mu koma ga mazaɓarka inda shi wato dan majalisa ɗin nan, wato Sanata Sa'idu Alkali, wanda kake ganin cewar ya kawo ababen more rayuwa da kuma jin daɗi. Zuwa yanzu wani shiri kuke yi wa mata da matasa, musamman a irin wannan lokaci da hali aka shiga cikin wani hali na wani lokaci dai gashi ababe dai ba daɗi, amma dai alhamdulillah ana samun sassauci? Akwai wani shiri na musamman da kuke wa wato mazaɓarku domin ganin cewar kun ci gaba da kamfata musu riban demokuraɗiyya?
Yanzu haka kowane polling unit in ka je ka akwai mutanen da muka raba musu abun more rayuwa. Every polling unit daga Gombe, Kwami, Funakaye, duk na faɗa.
Honorable, kana tabbacin haka? Saboda masu kallo, duniya tana kallo.
Ai mu abun da za mu faɗa, mun faɗa ne, abun da muka yi shi muke faɗa. Ai in na gaya maka abu, ina son wan mai sauraron in je dan wurin ne zai gaya ma ga inda aka yi abun. Polling unit ba mun ɗauki mutane mun raba musu kuɗi.
Kowane polling unit da kake gani, 'yan siyasanmu da matasanmu da matanmu mun raba musu kuɗi.
Kuɗin da kuka raba musu, kun ba su ne ko kuma jari kuka ba su je su nemi abu?
Akwai wanda muka ba wa kuɗi, wanda ka san ita rayuwa ta ɗan adam. Akwai wanda muka bashi a cikin kuɗin da muka, sanata yana zaune ya aka ya ɗauka, aka ɗauko kuɗin ya aka bashi, sai ya fito ya same, sai ya ce, "Baba, ka irga kuɗin nan." Ya irga kuɗin nan, ya ce, "Nawa?" Ya ce, "Ya cika, ya cika." Ya ce, "To ni ne wane?" Ya ce, "A ba kai ba ne." Saboda tsabar ya ruɗe, yana jin daɗi, yana jin shauƙin an bashi wannan abu. Ai irin wannan abubuwan da dama a harkar siyasar jihar Gombe, wanda siyasar Gombe Gombe
Arewa.
Gombe ta Arewa nan wanda aka yi na sanatan nan, kowane polling unit mun zaƙulo mutane wanda suka wahala wannan polling unit din a cikin mutane goma goma nan da muke abu nan ɗinsu. Ba polling unit ɗin da zaka je wanda ba mu yi wannan abun ba. Sannan kuma ba ward ɗin da zaka je ba mu raba mashuna ba, ba local government da zaka je ba mu raba motoci ba. To ai ita harkar siyasa daman shine romon demokuraɗiyya. Ka ɗauko abun more rayuwa irin mashuna, irin motoci, irin kuɗaɗe, ka ba mutane, sannan ka kawo musu aikin ci gaba. Shine siyasar.
Na'am, to mu dawo wajen
Shi ya bambanta siyasa da mulkin soja. Soja zai yi mafarki kawai ce ga abin da zai yi. Wannan kuma ɗan siyasa kuma zai zo ya ga waye ya masa wahala ya ɗauka ya bayi. Sannan kuma ayyukan ci gaban da ake, yan kwangilan fa yan wuraren ne. Sanatan shi baya ma kwangilar ma, balle a ce shi yake ɗauka kawai ya ce, "Wani, dama ka wahala, gashi, je kai kaza, je ka gina makaranta, je ka gina borehole, je ka gina kaza, je ka gina kaza." Duka yan kwangilan yan siyasan ne. Kaga abu ana jifan, ana ɗauka, ana jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Ko muka ma tsuntsu biyar ne ma.
Ta honorable, a gurguje, misali akwai waɗanda sai aka samu suke wahala a siyasa ɗin, ana tafiya sun wahala, an yi da su, an fita, an yi bangar siyasar nan, an shiga lungu da sako da su, amma sau da dama sai su zama tsakaninsu da 'yan siyasa ɗin tamkar sun tura mota ne, motan ta tafi ta bar su. Amma na ji ka fara gutsurowa cewar daga cikin irin waɗannan mutane ne ake zaɓowa a basu waɗannan su je su yi kwangilan nan, ko kuma dai su waɗannan waɗanda suka fi kowa ido da kwalli ne a cikin jam'iyya din?
Ai in ka lura, kowane local government na ce maka wanda suka wahala wa siyasa su ake ba wa kwangilolin nan. Sannan kwangilolin nan an ba su, su kuma su suke zuwa su yi. Kaga shi dan siyasa, ina gaya maka, ba wai shi dan siyasa ai a kullun shi yana son mutuntawa da mutunci ne. To dole in ya je ya yi abu mai kyau, yanzu ka ɗauka ka ba wani ɗan kwangila can, ka ɗauko wani can ka bashi, zai zo ya musu burbur ne, ba ɗan wurin ba ne. Amma shi ɗan wurin ka bawa, shi ma in ya zo wucewa za a kawo ɗansa a wurin ko ɗan uwansa ko wani abu a wurin. Kaga shi ne mu da barbarun da muke kenan, za mu bawa ɗan wurin kuma za a zo a yi abun. Sannan kuma duk wanda a harkan siyasan Sanata Sa'idu Ahmed Alƙali, ba wanda zai ce ko kuma yana wai an ya tura mota ta bule shi da ƙura. Yana cikin mota ake tafiya da shi. Duk wanda muka yi siyasa da shi, sai a tsaya kowa ya shiga, sai motar ta ci gaba da tafiya insha Allah.
Wato aka tura dai sai a tsaya kowa ya shiga, sai a Ta honorable, muna godiya sosai. A gurguje, muna da sauran 'yan mintuna 2 da suka rage mana kafin mu tafi mu je mu buɗe mutane masu kallon mu layi. A yanzu menene babban wato albishir da kake wa mutane mazaɓar shi Sanata Sa'idu Alkali domin ganin cewar ku ga lokaci yana ta ƙara hararowa kuma ku za ku ƙara komawa a karo na uku?
To albishirin da zan yi wa mutane, alhamdulillah, wanda ka san da me yi ake yi. Kuma an yi an gani abun da ake yin nan, daman wancan karon ma ayyukansa ne suka dawo da shi. To wannan karon ma insha Allah ayyukan da yawa mutanen suka gani wancan suka zaɓe shi, kuma ya ci gaba ya ƙara ayyukan, to insha Allah duk abun da ake buƙata na moran na romon demokuraɗiyya, insha Allah ina yawa mutanen mu albishir za su sake sha abun da suka sha da, za su sake sha, kuma za a ninka, tun da wancan da ya yi suka gani suka zaɓe suka dawo da shi 2019 ɗin da ya da ai ya tripling ayyukan. Sannan kuma yanzu ma in mun da insha Allah gashi nan duk za mu tun da an yi ai wai da me kama ake kota ai.
To lalle fa
Kuma duk wadda ka sani Sanata Sa'idu Ahmed Alkali ya taka waɗin ya je shi. Sannan muna kalubalantan kowa da wanda zai zo takara ya je waɗin ya nuna abun da ya yi. Ya nuna a sanatan me duk abun da nake gaya ma ina a waɗin an yi.
Bayan an yi kuma gashi nan ana moransa. Ko ni a ward ɗina akwai abubuwan da sanata ya mana. Wani kan ma sai na zo sai a ce ai wannan abun da sanata ya mana nan ne, gashi gashi gashi, sai in ji daɗi a ward ɗina Boladi. Sannan ka je duk yawanci ward ɗin za ka samu ayyukansa sun bazama, kuma za ga mutane a baka abun hawa, a baka kuɗi, a baka ai yawanci Allah na tuba a harkar siyasa romon da aikata wuce irin wannan. Wanda za a zo a je polling unit by polling unit a kawo romon demokuraɗiyya, a je local government by local government, kowane ward mun raba mashina guda goma goma a Gombe Local Government. Kowane ward an raba wannan mashina. Sannan ga kayan noma da muka raba. Mun raba kayan noma, mun raba mashina, mun raba motoci, mun raba kuɗi. To sannan mun yi gine-gine. To ai wannan shine romon demokuraɗiyya.
To lalle fa, to muna godiya sosai, Honorable. Ina ji yanzu kan za mu je ga masu kallo inda su ma za su bugo su bayyana nasu ra'ayoyi. Za mu so a ce musamman mutanen da suke zaune a jihar Gombe da waɗanda suke zaune a mazaɓar da aka ambato ayyukan nan, ku kira domin bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda muka kwararo bayanai tare da shi Honorable wato Umar Abubakar Bodejo, wanda yake mataimaki na musamman ne ga shi Sanata Sa'idu Alkali, kuma wanda yake aiki a ofishin shi wato shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmed Lawan, wato shugaban majalisar dattijai na Najeriya. Kun dai ji irin ababen da ya bayyana mana, kamar yadda shi Sanata Sa'idu Alkali ya kwararo ayyuka, ya kuma kamfato ribar dimokuraɗiyya ya kai mazaɓarsa. Matukar abin da Honorable ya faɗa ɗin nan, duka ababen nan wanda ya faɗe su a zahiri kuma sun tabbata ɗin haka ne a mazaɓarsu, to lallai hakika za mu so a ce su ma sauran wato sanatocin su ma sun yi wato koyi da shi wani ɗan majalisa ɗin. Ma so ku bayyana mana yadda shi Honorable ya faɗa haka yake a mazaɓunku, a inda kuke haka abubuwan suke. To waɗannan za mu buɗe muku layi domin jin naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin. Amma kafin buɗe muku layin, yanzu kan za mu je hutun taɓa takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ɗara nukan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun ji yadda muka ɗauki tsawon lokaci muna tattauna tare da shi Honorable Umar Abubakar Bodejo, wanda yake mai taimakawa na musamman wato ga shi Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, kuma wanda yake aiki a ƙarƙashin wato ofishin nan na wato shugaban majalisar dattijai na Najeriya, wato Sanata Ahmed Lawan. A yanzu kan ga lambar wayan nan akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin ku bayyana naku ra'ayin da kuma shigowa ku ba taku gudumawar. Tare da fatan za ku kira domin bayyana naku ra'ayin. To Honorable, barkanmu da dawowa. To alhamdulillah, kafin mu tafi kai mun yi ta wato mun tattauna abubuwa da yawan gaske wanda na san ma in ba don ma wani lokaci ba don ma tangaɗa na'ura ba da kiraye kiraye ma already da za su fara shigowa. Zuwa yanzu idan ka kalli siyasar Najeriya, shin mu ɗauki matakin ƙasa, kana ganin cewar jam'iyyar ku ta APC za ta iya kai labari?
Eh to, in ka lura da wasu abubuwan misali wanda za a
Afuwan, ga ma kiranmu na farko a cikin shirin to. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To barka da shigowa mutanen jihar Niger. To yana amsawa.
Ban bari ka tambaye shi ba kamar me kalubalen da ke gare su cikin zaɓe. Ban bari ba sai ka ɗauki waya. To alhamdulillah, a dukkan bayanan da yake badawa na gamsu da su, saboda abin da ake cewa garin daɗi na nesa.
Na'am.
Kamar yadda yake bayyana 'yan majalisun su yadda suke bada gudunmuwa, to ni dai a in faɗa maka, ɗan majalisa mai wakiltar mu irin Mariga, Mashegu, Ushishi, Kontagora, Wallahi na tabbata maka yanzu abin da yake da shi shekara 16 yake so ya gama. Yau Abdul Fata, ko kan mutum za ka sare ko ka haɗa mashi da jirgin sama, bai taɓa jin sadda aka ce ya yi bayani a majalisa ko da rana ɗaya ba.
Subhanallah.
Tabbatun bayani a majalisa da bai taɓa yi ba. Wallahi tallahi duk irin itila'in da ke faruwa da mu, billahi da bai taɓa jajantawa ba. To don haka wannan duk iya abin da zai kawo maka wanda bai damu da rayuwarka ba, shin rayuwarka ya kamata ka damu da ita ko abin da wanda zai kawo maka ya kawo maka shine abin damuwa?
Subhanallah. To ka gani?
To kaga bayanin da yake bada, duk da ni ba dan jihar Gombe bane da yake bada, to na ji daɗin bayanin shi. Mu ma Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari ne da ya ba su.
Amin summa amin.
Saboda kamar yadda yake magana, kaga mu muna da gwamna a Niger, amma a Kwantagora ba za ka gwada kilomita 5 waɗanda za ka ce gona ba, amma muna da sanatan da ni duka ban APC, sanatan yana bakin ƙoƙarin shi na sani, saboda idan idan lafiya yana jaje. To an waye gari wanga gwamna ya Allah da karin tsayawa shine ɗan takara a sanata. To wanda ya yi gwamna shekara 8 a gare shi bai yi kilomita 5 ba, to a faɗa mana abin da zai ɗauko in ya je majalisa. To saboda haka shi ina so ya sani, babban bako, magana APC ne ya iyakance ta ne a jihar Gombe, ya sanya a Neja. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda za mu canza, kuma Allah ya sa canji mai zama mana alkhairi. Ubangiji Allah kan tabbata.
To amin, muna godiya Baka Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. To kaji ya ce dai ita APC nan ta tsaya dai a can kudu.
To ai ita jam'iyya, ka san ita jam'iyya da ake magana, jam'iyya, ka san wasu mutane yadda suka ɗau harkar siyasar daban, shi yasa solonmu na Gombe, Yobe, na North East ya bambanta. A yanzu ko yanzu Adamawa ana mace ne, amma yanzu gashi APC za ta karɓi Adamawa da ikon Allah. Ka gani, mace ne ma muka tura saboda tsabar
Saboda ƙarfin hali irin naku.
saboda
Assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To gashi mun rasa wannan kira din. To na'am, honorable, muna jin ka.
Ka gane, ita jam'iyya kowa da yadda yake calculation ɗin tura wa mutane romon demokuraɗiyya.
Na'am.
Yanzu kaga duk ko kaƙi Allah, kowaye ne a Gombe da ya san Inuwa yana ƙoƙarinsa. Sannan idan ka zo ka sanatocinmu duka, ka duba irin ayyukan da suka kawo na ci gaba. To alhamdulillah, muka APC ba abun da bata mana ba a jihar Gombe. Ka san kowa ka fara daga kanka kafin ka je wani state. Sannan idan ka je Yobe, irin shi Ahmed Lawan, irin ƙoƙarin da yake yi, transformomi da motoci da mai, ai alhamdulillah. Ka je jihar Borno, har ma ana cewa ana neman aron gwamna saboda abubuwan da yake. To kaga muka
A jihar Bauchi ake suke neman aron gwamna?
Jihar Borno, irin abubuwan da Zulum yake, har wasu na cewa dama a ce su A ara musu shi.
a ara musu shi.
Saboda to ai mu kam APC mai bata mana ba. Ka duba abun da dai aka yi a Borno, ka taho Yobe, ka taho Gombe, to me ya rage? Allah na tuba, a harkar a jam'iyyance, in dai jam'iyyar APC ne mukan ai ba abun da za mu ce, saboda in dai ayyuka ne wanda talaka zai mora, masha Allah. To ka san kuma ba zai yi kaman yatsu ne ai, kowa da iya abun da zai iya yi wani. Wani yana sanata, kai sanata alkali, akwai wanda yake tambayansa a ina yake samun irin wannan ayyukan, a ina yake samun irin wannan duka, kuma jimawa da ƙwarewa a majalisar Yadda gogewa yake sai ya kawo masa wannan abun.
Da gogewa.
To kaga ai ci gaba ne. Ka kawo wanda ya san abu ba wanda bai san abun ba.
To wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayinku, domin ko idan ka shigo tamkar ana yi da ku ne a cikin wato ɗakin watsa shirye-shiryenmu daga nan Kaftan Hausa, daga nan birnin tarayya Abuja. Duk da ma dai na ga akwai tangaɗin na'ura, amma kuna iya gwadawa, idan kun yi sa'a kun samu shigowa, to fa ni'ima. To a honorable, idan ka duba ita jam'iyyar mataki na ƙasa, duk da ma dai ga wani kiran ya sake shigowa cikin shirin namu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To wannan fa ha yanzu na'urar nan tana da matsala. Honorable, idan ka duba ita jam'iyyar APC ta ƙasa gabaki ɗaya, mun faro zance sai Abubakar Dan Hausa ya bugo, muka kuma tsaye da kai, muka katse, muka ɗauki kiran shi Abubakar Dan Hausa. Shin kana ganin jam'iyyar APC a matakin ƙasa za ta iya kai labari shekarar 2023?
To, in ka lura, in ka yi analysis na harkar siyasar ƙasa gaba ɗaya, misali dai duk yadda za a yi dai, insha Allah Tinubu zai kawo mana Yarbawa nan cif.
To na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullah, barkan ku da.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Na magana da Isaac Abdullahi daga nan Katsina.
Daga ina?
Katsina.
Katsina, to barka da shigowa.
Yawwa, sannan ko muna babban bako barka shi ba.
To yana amsawa. To muna
To gaskiya mu a kan Allah mu kamar dai mu a nan wajen mu ce ma a nan Katsina mu dai jami'ar APC kun yi felin ɗin mu da yawa.
To subhana, to ka ji fa honorable.
Ta.
Saboda idan ka kalli yadda abubuwa mu ne ke da tafiya magal sali matsalar tsaro ne kamar ba mu ke da shugaban kasa ba, ba mu ke da abin nan ba, kuma jami'ar APC nan mu a duk Najeriya ana ga banda Kano ba wanda ya kamo mu jefa mata ƙuri'a a faɗin ƙasar nan. Mun yi ta 2015, mun yi ta.
Subhana.
Subhanallah.
Mu dai jami'ar APC to mu dai to muna ganin dai kila dai wannan karan dai za dai mu haƙura dai mu koma tsohuwar
Tsohuwar zuma ko?
Na insha Allah za a.
Da yawa mun ba mu fahimci me siyasar Najeriya da aka yi sarkin nan. Za mu koma mu fahimci cewa eh lallai duk inda mutumin kirki yake ko da jam'iyya ce.
Na'am.
Ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya masu zaɓe. Duk inda mutumin kirki yake ko wace jam'iyya ce.
Na'am. Na'am, to lalle fa. Na'am.
Ba APC ba, ba PDP ba, ba wata NNPP ba, ba PRP ba, inda mutumin kirki ne duk inda yake.
Eh. Na'am.
Kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya mu lura a wannan zaɓe na gaba duk inda mutumin kirki yake. Ba ruwanmu da APC ko PDP ko wani mutumin kirki kawai shi ne.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, to muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To Malam Idris, barka da shigowa. To baya kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Eh, barka da ayyuka.
Da wa muke tare kuma daga ina?
To suna na Alhaji Aminu daga Bauchi.
To barka da shigowa, tare da fatan zaka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Ok, to bari mu ƙoƙarin rabuwa.
To muna jin ka, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
To ni gaskiya ni jam'iyyar APC.
To ina jin ko za ka ɗan sake kiran mu.
Ko da mu Bauchi PDP ne take mulki.
To ina jin mutanen Bauchi sai ka sake kiran mu saboda ba ma jin ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa mutanen Bauchi.
Barka dai Abdulfatah, muna ma bako barka da zuwa.
To yana amsa, dan Bauchi ya sauka, dan Bauchi ya hau.
To gaskiya bara mu fito gudunmawa da zan bayar a nan magana ɗaya ne. Gaskiya APC ta yi felin ɗin talakawan Najeriya.
To fa me ya faru, ta ina?
Saboda ba abin da za su tallata mutane da shi su mata talla da shi, dama abin da aka zaɓe su akan maganar tsaro, to tsaron babu.
To.
Kuma ga halin an san duniya ya dai shiga wannan halin, amma APC ba sa tunanin talakan kullum a rayuwarsu. Kullum kuma har yanzu APC an zaɓe su akan za su gyara education, za su gyara tsaro, za su kawo menene, za a kawo sauƙin rayuwa ma talaka. Duk ba abu da guda ɗaya da suka fito za su nuna, musamman 'yan arewa, ba abu guda ɗaya da za su nuna mana. Gashi sun kawo mana. Sai ci baya da muka samu, kuma ba abun mu da za mu ce gaskiya a Bauchi kan ba maganan APC ba kayanta. Kuma direban jirgin sama ya koma can ya yi ta direban jirgin samansa, mu mun haƙura da maganan APC. PDP nan mun rungume ta hannu biyu biyu, kuma alhamdulillahi, kuma duk talakawan Bauchi kai Najeriya ma kaf su tabbata, saboda ba abin da za su nuna mana. Amma a yi haƙuri sabila da duk abubuwa faɗe shi ne, saboda mun fito mun yi magana a kan tsaro, kullum maganan nan ake shawarwari daban-daban daban-daban, ba wanda ake ɗauka, ba matakin da ake ɗauka.
Na'am, to muna godiya, Allah bar zumunci.
To ba damuwa.
To muna godiya. To amin ya Allah. To ka dai ji honorable, ka ji inda jam'iyyar ku ta shiga matsala. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. To. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Awo alaikum salam.
Yawwa, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Alhaji Abdul Fattah, yau kam yau ka fi son wanda da muke so. Kana magana da Abubakar Usman ne daga Ebonyi.
To mutane Ebonyi, barka da zuwa.
Wallahi ina so, ina jin daɗi da bako yake gaya maka, ka san cewa
A'a.
Ka san cewa lalle mu yan nan ɗin nan gaba ɗaya ba mu da matsala da wannan.
Na insha
To lalle fa.
Wallahi, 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 wallahi. Ba mu da wani hujja da za mu ce APC ba ta mana wani abu ba.
Eh, wato kuka ta muku.
Wallahi sai godiya, wallahi sai godiya. Wallahi ta yi.
To lalle fa, kai kuma a naka ra'ayin kenan.
Wallahi Abdul Fattah, har kai ma Abdul Fattah, kai ma mutumin notice ne.
Eh to amma dai ai ka ji abin da shi wanda ya sauka da ya kira daga jihar Bauchi, ka ji abin da ya ce su duka ƙasar sun rungumi jam'iyyar PDP, ba ni na faɗa muku ba.
To ai shi kowa da siyasa kenan.
A ai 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 bala Ai bala suke bi ai, ko ba ka bala suke bi, mutum suke bi. Wannan ba mu hana su ba, amma ba su zan ce Buhari ya mutu ba.
To.
Amma bala ne, bala ne, duk son bala ne, kamar yadda ka ga soyayya kwakwato da Kano. Ko ba haka ba ne? Amma mu ba za mu hana mutum ba, amma mu har ga Allah wallahi sai alhamdulillah. An gode Allah, Allah Ubangiji ya ɗora Baba Tinubu ya zai ɗora daga inda muka tashi a wuce kawai.
Ya daura kai inda Buhari ya tsaya kake nufi ko?
Wallahi, wallahi.
Ya daura kai inda Buhari ya tsaya. To ni dai baka ji a baki na ba, masu kallo kun da Abubakar ne daga Ebonyi yake bugo wayan nan.
A kai ma kana ciki. A aba aba a kai ma ai komai ya komai ai.
Ni dai ban ce komai ba.
Mama ba ka ga shi ma ai kaga ta ke kira aba.
To muna godiya Malam Abubakar daga Ebonyi State.
Na gode, na gode, masha Allah.
To muna godiya. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Bashir ne daga jihar Bauchi ya dawo.
Yawwa, to Malam Bashir, to ka
Mu ya sani fa, maganar gaskiya zan gaya masa. Mu muna bin cancanta ne. In mutum ya mana za mu zaɓe shi. Bauchi mun gaji haka. Yau ko Bala ne inda ya mana daidai ba, yana ji yana gani yana son kujeran sai mun kawar da shi. Mu jihar Bauchi muna da aƙidan siyasa, mun ka mana kayan kara mu maka na itace, haka muke.
Na'am. To
Mu muna da aƙidan siyasa, ba za mu zaɓe ka ba sai mun tabbatar me ka mana tukun mu zaɓe ka. In ka mana abun arziki mu maka abun arziki, in ka mana na tsiya mu maka kayan karan ka kai ma.
To fa lalle.
Sai an jima.
To muna godiya Malam Bashir daga jihar Bauchi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna tare da Sa'ad ne daga jihar Adamawa.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Mu dai muna fatan Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Amin ya Allah.
Kuma muna roƙon Allah da ya sa Atiku Abubakar ya mulki wannan ƙasa.
To, na'am. To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Tare da fatan za ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka. Ina ganin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muhammad daga Abuja.
To da tare da fatan zaka dan ƙara sautin akwatin talabijin, zaka dan ƙara sautin muryar wayar ka, ba ma jinka sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta shine gaskiya abin da ke mana gaskiya bai mana wani aiki ba, kana ta Allah.
Shi wane ne bai muku aiki ba?
Wanda yake son mulki.
Wanda yake son mulkin, waye ne yake son mulkin? Na?
Wanda yake kai ya ce.
Buhari.
Oh, Baba Buhari. To muna jinka.
Gaskiya abin da ya mana bai mana aiki ba.
To ba ma jinka, tare da fatan zaka sake kiran mu a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka da ƙoƙari.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Ahmad ne, Abba Janar da kai.
To ai Kaɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka domin ko ba ma jinka.
Hello? Daga nan Kano.
To barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Yanzu kana jina?
Muna jinka yanzu insha Allah.
To, gudunmawar mu dai a yanzu, mu babban burin mu a Najeriya, kowa ya ga irin mulkin da ake mana a ƙasar nan.
To wani irin mulki ne ake muku? Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Ai magana ta Allah, muna roƙon Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
To Malam Usman, gashi a ba ma jinka domin ko sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hadiza Umar daga Yola.
To Malama Khadija Umar daga Yola, barkanki da shigowa.
Yawa, barka dai.
To ina gudunmawar ki a cikin shirin? To gashi mun rasa wannan kira ɗin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullah, da wa muke tare kuma daga ina?
Abubakar ne daga Bauchi.
To Malam Abubakar daga Bauchi, ka samu ka ƙara sautin kiran nakan? To ina gudunmawarka a cikin shirin?
Na maraba da babban bako Honorable a wannan fili.
To Honorable yana amsawa. Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ya da Allah, a ƙasar nan ba wai za a ce ba a son APC ba.
To menene ake so? To gashi.
Wato babban
Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Ilyasu daga Tafawa Balewa Local Government, Bauchi State.
To Malam Ilyasu, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawar da zan bayar shine.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗinka.
Ok, to shi kenan. Abin da nake son ba gudunmawa shine ina son ku ja hankalin 'yan majalisan jiha da na tarayya da na dattawa akan cewa lokacin da aka zo zaɓen fidda gwani, su daure kada su riƙa kasa dukiya domin a zaɓe su, saboda sani aiki fa za su je su yi mutane. To mu a jihar Bauchi ana ɗaukan kuɗin da ya kai miliyan 1 ana ba ma delegate wanda fito daga ƙauye don ya zaɓi ɗan takara da za a tsaye da shi a zaɓen abin nan. To idan an zo general election, ya da kai da sauran jama'a?
Na'am.
Su 'yan majalisun tarayya. Yawwa, idan za su kasa dukiya, su ɗauki dukiyan da zai kai miliyan 1 ka ba mutum don ya fita kai a matsayin ɗan takara. To idan ka zo general election, ya za ka yi da sauran talakawa?
Na'am.
To gaskiya muna kiransu da suna neman mulki, bai kamata su riƙa ɗaukan dukiya suna ba wasu mutane don a tsaye da su a matsayin 'yan takara ba. Na biyu kuma muna son idan mutum ya je wannan kujera, ya tsaya tsakaninsa da Allah, ya sani ya je ne don ya kare haƙƙin talakawa, ba ya je ne don biyan bukatun kansa da misalansa ba. Yawwa, idan zai kawo motion, ya kawo motion akan abin da ya shafi talaka. More especially mu mutanen ƙauye, a wannan shekara mun samu jarabawa na ɓangaren taki da kuma magungunan feshi wanda ya ɗaga mutane hankali, kuma wayannan abubuwa su ne mafi kusa da talaka.
Na'am.
To muna kira da 'yan siyasa, don Allah da Annabi su tsaya su dubi wayannan wurare. Gwamnati ta riƙa taimaka don taki shine abin da yake saurin zuwa hannun talaka. To gaskiya bana an samu wannan matsala. Taki buhu ɗaya ana sai da shi ₦30,000 har yanzu haka wurin talaka. To ta ina talaka da ya noma yanzu? Yanzu noma ya fi ƙarfin talaka.
Na'am, to muna godiya.
Kuma dukkan, yawa, dukkan ɗan Najeriya yana murna da hawan shugaba Muhammadu Buhari saboda talaka ya samu yancin kansa saboda wurin yin noma da darajar hatsi da ake samu a Najeriya.
Na'am, to muna godiya, Allah ba zumunci.
Mun gode, Allah Ubangiji ya taya su.
A gurguje saboda lokaci, za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin.
To Honorable, ka dai ji kiraye-kirayen da aka yi daga jihohi daban-daban har daga makwabtanka, wato jihar Bauchi da Adamawa, inda ga dai kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam. Yawa. Ina Isa Abdullahi ne, na dawo daga Katsina.
To, a gurguje, kana da second 40 da ya rage maka.
Ok, to akwai wani da to yake magana APC, Allah maimaita mana Tinubu. To mu dama ba mu rena Masari, ya yi ƙoƙari, mu muna ganin alfanun Masari, ba mu taɓa mora domin demokuraɗiyya ba irin da Masari. To amma kalli matsalar tsaro da muke cikin mana. Ko jiya an shigo har cikin kokowar Katsina, an shekaran jiya an zo an kashe mutane, ya kalli halin da muke ciki.
Subhanallah.
A yake kira to. Mu shine kawai matsalan, ba wai matsalar ayyukan raya ƙasa ba.
To Allah ya To Allah ya sauke, to muna godiya.
Matsalar tsaro da aka je. To Alama. To.
To Honorable, ka ji kiraye-kirayen da mutane suka yi daga jihohi daban-daban da kuma yadda aka ringa kalubalanta ita jam'iyyar ku, amma fa jam'iyya ta mai mulki ta ƙasa gaba ɗaya, ba wai ta jihohi ba.
Ka san shi malami abun kiwo ne. Ita jam'iyya dama ai duk wanda shi yasa duk wanda yake takara ko wanda yake bai hau ba, ka san kaman ita mulki kaman na cikin ɗaki ne, na cikin ɗakin yana kallon na waje, na wajen baya kallon sa.
Na baya gwanin kokuwa.
Yawwa, na baya gwanin kokuwa. So kai dai Allah ya gyara mana. Sannan kuma za mu yi fatan alkhairi.
To, muna godiya.
Ita rayuwa daman ai ba kowa za a yi wa daɗi ba. Sannan kuma duk abin da Allah ya aiko sai dai addu'a, sai dai a yi addu'a Allah ya kawo gari. Mu ba gashi da Boko Haram ta addabe mu ba, yanzu kuma ai muna cikin sauƙin sa da ikon Allah.
To masha Allah, to muna godiya Honorable da kasancewar ka cikin wani ɗaki na shirye-shirye na Kaftan TV.
Thank you so much. Gode sosai.
Masu kallon mu duka-duka, a nan shirin zai ja linzami. Mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Muna godiya da lokacinku da kuke bamu tare da sanya kuɗaɗe a cikin wayoyinku da kuma kira ku bayyana naku ra'ayoyi, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Wannan shiri ne na musamman wanda dukkanin jam'iyyu daga jam'iyyar adawa ta PDP tare da dukkanin jam'iyyun Labour Party, NNPP, kowace jam'iyya, ko daga ina kake, kana dama da zaka garzayo wannan gida domin zuwa ka bayyana naka albarkacin bakin tare da faɗin wasu ababe da aka yi a wato jihar ku da kuma wanda ake wani watakila martani da aka iya mayarwa ko kuma tsokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai wanda ya sada da ku akwai wato Emino wanda ya lura mana da na'ura, sai kuma wanda ta lura mana da kamera wato Maryam. Da haka nake mana fatan sai shi bakon namu wato Honorable wato a Umar Abubakar Bodejo, wanda yake mai taimaki ne na musamman akan wato a sha'anin harkoki na yau da kullum ga shi dan majalisar tarayya, wato dan majalisar dattijai mai wakiltar mazaɓar wato Gombe Kwami Funakaye daga jihar Gombe, wato Gombe ta Arewa. Da haka nake muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.